Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, littafi na biyu, kashi na 22, wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ta girgiza ƙwarai da jin baya haihuwa, haba ashe shi yasa ya tara mata huɗu babu wacce ta haihu. To amma ai sai ana tashi ana neman taimako, tashi in taimake ka haka Allah ya ce. Malam Dabo ya faɗo mata a rai, ya zama dole ta tuntuɓe shi ko da taimakon da zai iya yi mata, tunda shi ɗin bai taɓa yin aiki bai ci ba, kenan dai zai iya yin abin da sauran ba su yi ba. A take ta tuno dalilin da ya kafa auren bisa sashin sharaɗi wanda waziri ya ɗora ta. A take ta ji gabanta ya ba da wani ɗas. A take wata zufa ta karyo mata, can ta jiyo wayarta ta ɗauki kara wanda ya zo lokaci ɗaya da bugun zuciyarta. Ta jawo wayar ta duba inda gabanta ya sake ɗaukar bugu fiye da farko saboda sunan Waziri Zayyana da ke yawo a fuskar wayar. A razane ta daga tare da sallama. Ranki shi daɗe gimbiya Abida, amma fa gimbiyar zuciyata ba ta sarki ba, shine abin da ya faɗa. Ta ce ina wuni? Ya amsa lafiya lau Abida, kishinki ya hana in kira ki saboda na san dai ai sarki ya samu kanki ko? Kawai ta iya cewa yanzu ma ƙoƙari ne. Kin san na faɗa miki ina da kishi ko? Ta ce eh ka gaya min. Ya ce wa Abida to idan baki manta ba ai na gaya miki auren sharaɗi ne za ku yi da sarki ko? Ta ce eh haka ne. Ya ce kamar yadda na faɗa miki sarautar garin nan nake so, babu kuma yadda za a yi in same ta in ba sarkin nan ya bar duniya ba. Saboda ba shi da magaji shi yasa na zaɓi in sa aure ki don baki umarnin da zai saurin kashe min sarki da hannunki, wanda zan yi saurin cika burina na hawa sarauta. In ya so sai in aure ki ki zamo matar sarki a karo na biyu, kin gane? Ta amsa a ruɗe na gane. Ya ce to shine nake so zan turo miki wani magani wanda zaki zuba mishi a cikin abinci, wanda nake kyauta zaton idan ya ci zai kauce ya bani waje, kin gane? Ta ce eh na gane, sai dai baka zaton asiri na ya tonu? Ya ce a'a kar ki kawo ka a ranki, ani ba zan bari sunan ki ya fito a ciki ba, kin gane? Ta amsa a ruɗe da e. Ya ce to kar ki damu, zan turo miki Asabe in an jima za ta kawo miki. Ta ce to sai ta zo. Suka yi sallama ta sauke wayar tana kokawa da numfashi. Ba zai yi ba ta faɗa a ranta. A yadda take jin sarki Abdurrahman a ranta babu yadda za a yi ta iya cutar da shi, bare ta bashi gubar da za ta yi mishi sanadin barin duniya. Ba a rufa awa biyu ba Saba ta yi so ta kawo mata saƙon waziri. Ta yi ta juya maganin hannunta da sauri ta tashi ta shiga banɗaki ta saka shi a cikin flushing. Da sauri ta kwashe wayarta don ma kar ya kira ta ta kashe. Washe gari ta karɓi girki ta yi kwana biyu inda ta nemi alfarmar mai martaba ya bata izinin zuwa gida ta gano tsohuwarta. Bai ja ba ya bata direba saboda har ga Allah yana son Abida ba na wasa ba. Ta shiri sosai ta nufi gidansu inda ta ce wa direban ya je sai yamma ya da ya ɗauke ta. Uwarta ta bi ta da kallo ganin yadda ta koma tamkar ka taɓa jini ya fito. Suka gaisa ta ka abin da ta riko mata ta bata. Ta ce a ban so ban ce na son komai da gare ki ba saboda ba nema na kai ki ba, bautar Allah nake so ki, don haka kar ki sake kunso wani abu ki kamun. Ta amsa da eh na gane. A ganinta har yanzu mahaifiyarta tana kwallace da aurenta. Ta ɗan yi zama minti 30 kafin ta dubi uwar ta ce ina zan je in dawo yanzu. Ta ce har ina za ki je? Ta ɗan yi jim kafin ta yi dabarar faɗin zan je gidansu Zabba'u. Uwar ta ce kin sanar da shi za ki je can? Da sauri ta ce eh. Ta ce to Allah ya kiyaye. Ya ce a'a maraba da amarya kin sha ƙamshi. Abida yanzu kike tafi? Ai ko dai Allah ya gafarta Malam Dabi yanzu nake tafa, ina kwana? Ya ce lafiya kalau gimbiya Abida, kai malam ka cika zolaya. Ya ce a babu zolama. Zolaya kin ga yadda kika cika kika yi wani irin kyau Abida. Ya zuba mata ido yana kallo tare da lasar laifi.
Ta ce, "Malam kina haka dai ka faɗa?" Ya ce, "Hakan ma ni Abida, haka ne." Ta ce, "Wato malam, wani taimako na zo nema saboda na yi imani kai kaɗai za ka iya yi min shi." "To Allah ya sa zan iya Abida, me shi?" Ta ce, "Wato malam, so nake ka yi min taimakon da zan haihu a gidan sarautar nan, shine kaɗai nake buƙata." Malam Dabo washe baki ya ce, "An gama Abida, wani ma ya yi rawa bare ɗan makaɗi, muka baiwa na waje ma bare ke ta gida. Yawa malam, shi yasa na taurin ka." Yayi ɗan shiru kafin ya ce, "Da farko za ki kawo kaji maza zakaru kenan guda 20 a soya su jar suya, kin sa aljanu da san jar suya, sai kuma a yi kunun aya mai sanyi a haɗo da madarar shanu mara tsami saboda aljanun da za su yi aikin makwaɗaita ne." Ta ce, "A yau malam, aljanu na cin kaza ne dama da kunun aya?" Ya zaro ido ya ce, "Ke ai babu halittar da ta fi son jin daɗi irin aljanu. Hakan da na gane shi yasa na zaɓi in ba su kayan daɗi don su yi min aiki cikin sauri. Ke ɗin ai shaida ce ban taɓa yin aiki bai yi ba, haka ne?" Ta amsa da haka ne. Ya ce, "To shi yasa duka tsabiban aljanu suka tare a bayan ɗakina saboda sun san ina ba su kayan daɗi. Ke ma idan kina so aikin ki yayi armashi sai ki haɗo da wani abin daɗin bayan nama da kunun ayar don a ja hankalin su su yi aikin da aka saka su." Ta ce, "Aikon haka ne malam, kayan daɗi sai sun ture in dai buƙata ta za ta biya. To sai kuma magana ta biyu, kina jina?" Ta ce, "Ina jin ka gafarta malam." Ya shafi gemun shi ya zuba mata ido yana lasar baki. "Wato da akwai rubutun da zan miki da alƙalami na wanda zai zamo mabuɗin buɗe hanyar da ke kulle. Kin gane?" Ta ce, "To malam, rubutun tawada da allo ko da kowane alƙalami?" Ya ce, "Yauwa, bari in yi miki gwari-gwari. Akwai aikin da aljanu za su yi miki wanda za su yi rubutu akan alƙalami na ne kuma in isar gare ki." Ta shiru tana tufka da warwara. "To shikenan malam, babu damuwa in dai buƙata za ta biya. Kamar yaushe ne za a yi rubutun? Dan kaga a yanzu ban samu ya akai-akai ba saboda gidan sarauta da tsaro, yanzu ma sai da na yi ƙaryar wajen inna zan zo." Ya ce, "Kuma gashi rubutun sai an yi sau 5." Ta ce, "Shi ne ƙa'idar aikin, sau 5?" Malam ya ce, "Eh, amma ai ba gaggawa yanzu dai, tunda kin zo sai a fara, ai baya shige awa 2." Ta ce, "Kai ni dai za a sauya wani malam da zan fi so." Ya ce, "Ai idan aka sauya ba lallai ne a cimma biyan buƙata ba." Ta murgina kai ta ce, "A soma ɗin." Ya nuna mata wani ɗaki ya ce, "Shiga daga ciki, ina zuwa." Ta tashi ta shiga ɗakin mai ɗauke da katuwar katifa har da matashin kai da bargo. Can ya biyo bayanta inda ta ji wani iska mai sanyi ya shigo ɗakin. "Yawa, ga sunan zuwa aljanun da za mu yi aikin tare da su, maza ki rintsa idonki." Da sauri ta rintse idonta, don haka ba ta ga abin da ya faru da ita ba. Da ce ta buɗe idonta ta ga abin da ke faruwa da ba ta yarda ba. Ta jigata sosai domin ko Malam Dabo ya wargaje gajiyar shi a zuwan aljani ne. Da sauri ta fito daga ɗakin saboda gudun kar direban ta ya dawo ba ta nan. Malam Dabo ya bata wasu ruwa ya ce ta sha idan za ta je turakar mai martaba. In ya so sai ta soma lissafin kwanakin cikin. Daga haka suka rabu bayan ya jaddada mata sai an ƙara yi sau 4 nan gaba. Daga sanda ta samu dama ta zo ko shi ta kira shi ya zo ɗin, duk ba damuwa ba ce ba. Ta ce, "A'a, ni zan zo malam." Da haka suka rabu ta tafi, shi kuma yana murmushi tare da shafar gemun shi. "Gaskiya kin kai ƙasa Talatu, kamar me a ce nan gidanki kike rayuwa kamar ke." Ta ce, "Kai dai bari Jibril, abu ne aka yi tamkar za a kai ni bola ayar saboda an gagara in yi auren. Abin takaicin ma gashi ina son in sayi mota amma kuɗin da zan cika sun gagara." Ya ce, "Kar ki damu, inda ya ciko ne zan cika miki." Da sauri ta ce, "Ai ko godiya nake Jibril, Allah ya bar mu tare." Ya ce, "Amin Talatu, sai na ga kamar ku biyu ne a gidan mako." Ta ce, "Eh, matar gidan ce wacce ke tafiye da tsiya na binta, amma ni da zuwa na har ya farfaɗo daga sumar talaucin da ya, amma da yake bai san arziki ba yanzu Inda zan ce ya cika min kuɗin nan ba zai cika ba. Ki bar shi kawai, ba na ce zan cika miki ba, ki ƙyale shi kawai. Suka ci gaba da hirarsu ita da Jibril, wanda ya zamo abokin karatunta ne. Sun shagala da hira har magariba ta sawo kai, inda Abdullahi ya iso gidan bisa sabon mashin ɗin da ya siya wanda matasan zamani ke yayi. Da salamar shi ya shigo, inda Mahmud da Dija suka taho suna mishi oyoyo. Ya suri Dija ya riƙo hannun Mahmud daidai da fitowar Talatu da Jibril daga ɗaki. "Hayya kake?" Jibril ya faɗa tare da sa kai ya bar gidan, inda Talatu ta mishi rakiya ya bi su da ido, sai da ta dai dube ta ya ce, "Waye wannan?" Ta ce, "Abokin karatuna ne," ta bashi amsa. "Abokin karatu har ya zarta a yi ma'amala a makaranta sai an zo gida?" "Eh, saboda ba mu ɗauki juna da wasa ba." To wannan ya zamo farko da ƙarshe da za ki kawo min ƙatti cikin gida suna kalle min mata, ba daidai ba ne. Don haka wallahi ranki zai ɓaci. Matata tana gidan kuma ina kishinta. Eh, da yake yanzu ka farfaɗo daga suman talauci, dole ka mance halacci na da ke ci a abin da ya zamo ni ce na farfaɗo da kai da kamatar da kake kishinta. To ni kam na gode Allah tun da ya yi min kashin arziki da in an raɓe ni ko ana farfadowa daga suman talauci. Don haka ba zan fasa kawo abokan karatu na gidan nan ba. Ni fa na gaji, shi yasa na so ka sauya min gida, don ba zan iya gogayya da tsiya a cikin gida ba. Ko da yake inna ya kamata in sanarwa ta saka baki, ni kam a sauya min gida. Bai bi ta kanta ba, ya gyara ya ba zai bi mata ba, ya shige wasu ɗakin Sadiya ya ba wa yaran abin da ya siyo musu, kifi da lemo da ayaba, ya shiga wanka kafin Sadiyar ta kawo mashi abincin shi ya ci. Washe gari sai ga ina ta duka musu sammako, ga alamu kuma a dubu ta duru, sai numfashi take kamar ta yi gudun tsere. Ta zube tana gaishe ta. Ta yi saurin ɗaga mata hannu, "Ban neme ki ba, kike wani cuso min kanki idan ba kwarjini zaki yi ba. Wai ke wace irin zuciya gare ki ne da ba kya gane abubuwa? Ya kamata zuwa yanzu ki gane ki fahimta. Me zai sa ba za ki tafi ba tunda ba a buƙatar ki? To dan ma ba ki da zuciya kare ya ɗauke. To zan faɗa miki, ba maraba da ke, ki matsa ki ba mu waje, ba ma maraba da ke. Zuwa yanzu dai an kin tabbatar da kashin tsiya ne da ke, tun daga shi da zuwan Talatu gidan Abdallah har ya farfado daga suman talauci. To na faɗa miki, zan kuma ƙara faɗa miki, ba ma maraba da ke, ki ƙara gaba ko rayuwar ɗana ta ida haskawa. Ki har kin isar da zaki hana Abdallah ya kula da Talatu matar arziki, har ma ya kasa sauke nauyinta da ke kan shi. To na roƙe ki, idan dai ke ɗin ya halarci ba shegiya ba, to ki fita a rayuwar ɗana. Haba, wannan masifa rai ina dan Allah." Ta dago kanta wanda hawaye ke ta zarya kama an ɓalla famfo, cikin matuƙar damuwar abin da ta faɗa mata. "Ki haƙuri in na ki yafe min don Allah akan raɓar Abdallah da nai, ban san haka nike ba, da ban raɓe shi ba. Ki haƙuri, insha Allah zan matsa kamar yadda kika ce, sai dai har ga Allah ba zan iya buɗe baki in ce sake ni ba. Ni zan iya cewa ya sake ki dan na fi kowa son ki nesa da ɗana, tunda walƙiya ta hasko min ki na kuma gani. To dan me kin samu an yi miki alfarmar zama da shi har ki shiga tsakanin shi da matar arzikin shi? Ta yau insha Allah kin gama kwana a gidan nan, sai dai ko inda kike a golanci. Ina Abdullah yake?" "Yana ban ɗaki," take ta ba da amsa. To da kyau. A ruɗe ya fito daga banɗaki, jikin shi na cire saboda ya ji komai, hakan ya sa ya kasa yin wanka. Sannan da zuwa inna, ya faɗa murya na rawa.
Ta ce, Abdallah, haka ka zama, amma ko kai butuli ne, mutumin banza wanda bai san arziki ba. In kana da tunani, ai Talatu ta zarta ka yi mata wulakanci, saboda ko zuwanta gidanka ya farfado da kai daga suman talauci, amma shine ka soma nuna mata halin ɗan adam. To yayi kyau, maza ka rubuta wa yarinyar nan takardar ta ta ƙara gaba, tunda take ta ido na taimun ɗiba albarka. To ina rantsewa da Allah, a yau sai ka saki yarinyar nan, matuƙar dai ka yarda ni ce uwarka. Wata jijiya ta soma ɗibar shaidan shi ya kaɗa ya jajir ya ce, karki min haka inna, dan Allah karki bani umarni in saki Sadiya, in dai gida ne zan sauya wa Talatu kenan. Ta ce, na rantse maka da Allah ka sake ta, kai ɗin na Talatu ne ita ɗaya, don haka rubuta ka bata, amma fa sai ka yarda ni ce uwarka. Idan kuwa ka zaɓi matarka a kaina, to zan kwashe maka albarka ta tsinuwa yanzu yanzun nan. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah.